Yanzu muna Najeriya kan batun tsaro, inda jami'an tsaron ƙasar suka yi nasarar hallaka 'yan bindiga sama da 100 a wani sumame da suka kai jihar Neja mai fama da matsalar tsaro. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da rahoto a kai.
Lamarin ya faru ne a ƙauyen Kundu da ke tsakanin garin Zungeru da ta Gina kan babban titin Mina zuwa Kwantagora. Wani mazaunin ƙauyen da ya nemi in saƙa sunan shi ya shaida min yadda ta kaya.
Da yake akwai camp ɗin sojoji nan da kafi ta garin na Kundu, sai na ga sun gangaro da motocin na yaƙin nan suna halbi. Barayin da suka ji dai wutan da ake fi ƙarfin su, domin ba su ma kawo bakin titi ba suka koma. Nuna cewa lallai an taɓa su, saboda an gan su a hanya suna wucewa da mutane a cikin buhu, jini na zuba.
'Yan gwagwarmaya irin Comrade Aliyu Zungeru sun bayyana farin cikin su kan wannan galaba da jami'an tsaro suka samu.
Tun dai da ake irin wannan, sojoji ba su yi ƙoƙari irin wannan karon ba, saboda ba sun jira ba ne sun ƙetaro. Da ko ana jira ne sai sun riga sun ƙetaro. Wannan sun kora su ne, sun maki bari su iso inda za su yi kamata su shiga.
Shi ma da yake tabbatar min da faruwar lamarin, shugaban ƙaramar hukumar Rafi, Honorable Ayuba Usman, ga abin da ya ce.
Wannan mutanen sun zo kuma an ci galaba a kansu, gaskiya ne. Kamar kullum da muke cewa jami'an tsaron nan suna nan suna iyakan ƙoƙarin su. Ba su iya samun ƙetarawa don su je su yi abin da suka saba yi, wato sun koma, amma dai na san an ce an same su da dama, kuma ka san su gawansu ba sa bari. Amma duk wanda zai gaya maka mutum kaza ne, to sai dai su sojoji da suka je bakin yaƙin.
Wannan dai shine babban nasara da jami'an tsaro suka samu a baya-bayan nan, abinda mazauna yankunan da lamarin ya faru ke ganin idan za a ci gaba da irin haka za a iya karya lagon waɗannan 'yan ta'adda a faɗin jihar. Ismail Karatu Abdullahi, Mina, RFI Hausa.
Daga Najeriya sai Burkina Faso, inda ƙungiyar 'yan jarida ta Reporters Without Borders ta ce wasu 'yan jaridu huɗu da ke sukar gwamnatin mulkin sojin ta Burkina Faso sun yi ɓatan dabo cikin wata guda. A wata sanarwa da ƙungiyar ta Reporters Without Borders ta fitar jiya Alhamis, ta ɗora alhakin rasa 'yan jaridun akan gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Mataimakiyar sakataren